الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، shugabannin wannan ƙungiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a a nan ƙasar Togo, mai martaba Sarkin Zango, sauran al'umma na wannan gari na Lome, headquarter ƙasar Togo, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin kaina da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunna da ke yammacin Afirka, ina isar muku da ta'aziyya na rasuwan ɗan uwa, abokin aiki, uba, kuma shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a a jamhuriyar Togo, Sheikh Abdul Jalil. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci zuriya da ya bari, kuma inda ya tsaya wurin da'awa Allah ya haɗa kan al'ummar Wannan ƙungiya, ya sa su ɗaura daga inda ya tsaya, a samu cikakken haɗin kai.
Amin.
Babu shakka wannan mutuwa ta taɓa mu ƙwarai, shi yasa muka yi tattaki na musamman don mu zo mu muku ta'aziyya da kanmu, domin yana cikin dattawa na Ahlus Sunna waɗanda muke da alaƙa kai tsaye. Duk lokacin da wani abu ya taso wannan ƙasa, ko ya gayyace mu, ko wani abu ya taso muka gayyace shi, yana amsa gayyatar mu kamar yadda muke amsa gayyatarsa. Saboda haka ɗazu mun je zuwa ga iyalansa a duk gidajen, mun yi musu ta'aziyya, kuma a matsayin mabiya kun cancanci a yi muku wannan ta'aziyya. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi, Allah ya ba mu haƙuri. Sheikh Abubakar Muktar ya mana nasihohin da ya kamata ya mana akan abin da ya shafi wato mutuwa, komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya biyo baya ya ƙara nannagawa akan abin da Sheikh Abubakar Muktar ya faɗa. Mutuwa ya zamanto wajibi, wa kafa bil mauti wa'izan wa zajira. Mutuwa ta isa ta zamanto wa'azi, ta zamanto ainihin wato togaciya. Wani malami ya karanto aya cewa wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
wa tabayyana Saboda haka mutuwa ta isa ta zamanto wa'azi. Gashi nan kuna zaune a cikin gidajen waɗanda suka zalunci kawunansu, suka gabata, suka yi ta'addanci, suka saba wa Allah, amma Allah ya halakar da su, kuma ya biyo da ku, kuka biyo bayansu, kuna rayuwa inda suka raye. Ya kamata ya zamanto muku wa'azi ga abin da ya same su. Kuma ya bayyana gare ku duk irin abin da aka yi da su don ya zamanto aya. Saboda haka ana jan hankalinmu ne don a nuna mana magabata sukan wa'azantu da irin abin da ya zamanto an musu wa'azi da shi. Daka mutuwa ta isa ta zamanto wa'azi. Allah yana mana wa'azi da abubuwa guda biyu, annadiq was-samit. Akwai wa'azi mai magana, shi ne irin wannan wa'azi da ake mana, a ja hankalinmu, a yi mana nasiha, a tsorata mu, a yi mana togaciya. Akwai kuma wa'azi as-samit, wanda baya magana. Menene? Mutuwa. Ba sai an gaya maka ba, jikinka na gaya ma cewa lalle an yi maka wani wa'azin da ke shiga cikin jiki, wanda duk mutuwa bata zamanto mishi wa'azi ba, to ba abin da zai zamanto mishi wa'azi. Shi yasa idan ɗan adam ya mutu, Allah yakan turo mala'iku su ji me ake faɗa a kansa. Ba wai Allah bai sani ba, Allah ya fi kowa sani, amma don cikan iko sai Allah ya ce ku je ku ji me ake faɗa a kansa. Ka san mutane ba su da haƙuri. In mutumin kirki ne za su faɗa, in ma ba na ƙwarai ba ne za su faɗi. Wani kafin a binne shi, in ba na ƙwarai ba ne, tun a wurin zaka ji ana gulma, ana cewa to yau dai ai shi kenan dai. Ƙarshe ma zaka ji maganan ya fito. In mutumin kirki ne ma haka za a yi ta faɗi ayyukan sana alkhairi. Idan mutumin kirki ya rasu, aka ce kai wane mutumin kirki ya rasu, bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya yi kaza. Sai mala'iku ce ya Allah, sun ce mutumin kirki ya rasu, mai hali kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai Allah ya ce ka ji abin da suke faɗi kamar sun san shi. Ai ban san me yake yi mini a ɓoye ba, Allah ke gaya wa mala'iku. Sai mala'iku ce ya Allah, ai baka ba su shaidan abin da ke ɓoye ba, kai ne alimul ghaibi wa shahada. Abin da ke ɓoye da bayyane kai ka sani, amma su abin da ke bayyane kawai suke iya ba da shaida, su shaidu ne ga zahiri. Sai Allah ya ce wa mala'iku to tunda suka ce mutumin kirki ya mutu, Bawan Allah mai tsoron Allah, mai kaza mai kaza, to abin da yake min a ɓoye ma na gafarta mishi saboda shaidarsu. Saboda haka ya Allah, muna ba da shaida ga abin da muka sani na Sheikh Abdul Jalil, mutumin kirki, Allah ya gafarta mishi. Muna addu'a Allah ka sanya shi cikin waɗanda yayin da ake karɓar ransu Allah zai ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة.
Yaya?
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Na'am.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Allah muke roƙo ka azurta mu da wannan, Allah ka sa shi ma ya dace da haka. Yayin da ɗan adam musulmi mai imani wanda ya aiki matuƙa wurin biyayya ga Allah, in an zo karɓar ransa Allah zai ce wa mala'iku ku ce da shi ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai nitsatsiya mai imani mai tsoron Allah. Allah zai ce wa mala'iku gaya musu, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala zai ce da ran ta harshen mala'iku na faɗi cewa menene kenan? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Za a ce da ran ta koma zuwa ga Allah. Wasu malamai suka ce a yinin kiyama ne in an tashi za a yi kira ga rayuka da suka imani a yi musu wannan. Wasu maluma suka ce a'a, yayin mutuwa ne ma ake faɗi cewa ya ke wannan rai nitsatsiya mai albarka, ki koma zuwa ga ubangijinki. Kuma a ranar za ta gane cewa Allah ya yarda da ita, ita ma ta yarda da Allah, domin ta yi aiki na ƙwarai. Tun a cikin kabarinka kake gane ina ne makomanka, domin babu abin da ya fi hatsari a gaban ɗan adam da yake rayuwa kamar mutuwa. Duk abin da ke bayan wannan ya fi tsanani. Kenan bayan mutuwan babu tashin hankali kamar zaman kabari. Bayan shiga kabari ba abin da ke gabanka kamar tashin alkiyama. Saboda haka tun daga ranar da ɗan adam ya shiga kabarinsa yake iya gane matsayinsa. Allah muke roƙo ka gafarta wa Sheikh Abdul Jalil, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa wa'azuzzuka da aka yi mana da nasihohi da aka yi mana ya zamanto mai amfani wanda za mu yi amfani da shi. Shi ya koma zuwa ga Allah, mu muna raye. Magabata suna cewa da za a je makabarta a tada waɗanda suke kwanci a makabarta a tambaye su menene bukatarsu, kowannensu zai so ina ma a bashi ko da minti 1 ko 2 ya yi nafila ko da raka'a 2 ne ya sake komawa ya mutu, saboda lokacin ya wuce. Wanda ke kabari in ya daga hannu ya ce Allah na tuba, Allah ka gafarta mini, Allah kai ka, Allah ce a'a, it's too late to cry when the head is cut off, in ji bature. In ya nemi gafara ba a gafarta mishi. Amma wanda ke da rai daga cikin masoyansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, in suka ce Allah ka gafarta mishi, sai Allah ya gafarta mishi. Shi yasa Alqur'ani ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت
Yaya?
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Sai ce
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ya ku mutane, Alqur'ani na kira gare mu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da Allah ya muku na arziki tun kafin mutuwa bai zo wa ɗaya daga cikin ku ba. Dukiyar da Allah ya baka, ɗauka ka taimaki addini. Ba sai ka ga mutuwa ya zo ka ce a bawa ne kaza, a yi kaza, a yi kaza ba. A'a, yi amfani da lokaci, baka san lokacin da mutuwar nan zai zo maka ba. Gina addini, taimaki addini da dukiyarka. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi.
Min qabli an yati ahadakumul maut, tun mutuwa bai zo wa ɗaya daga cikin ku ba. Malami ya karantar daga arzikin da Allah ya mishi na ilimi, kada ya riƙe ilimi, ya karantar. Amfanin ilimi karantarwa. Allah ya yi mishi arziki. Yanzu aka dinga zubo mana ayoyi da hadisai da baitoci daban-daban don jan hankalinmu. Inda ba su da shi maluman nan za su bayar?
لا.
Ba su ba da. Malam Abubakar Muktar yana komawa, na ce ka riƙe original ka ba mu photostat wa'azinsa da ya jiya ko shekaran jiya.
إيه نعم.
Duk yadda aka yi mai ilimi da abin sai ke tafiya. Na yi wani misali jiya a wurin karatunmu a Duwala, na ce ga Alarama Nasiru Gwandu ya yi haddan Alkur'ani mai girma izo 60, kullum sai ya wasa, kullum sai ya wasa. Ku tambaye shi kowane bayan kwana 3 aƙalla yana sauke Alkur'ani ko ma ƙasa da haka, shekaru masu yawa. Abinsa yana tare da shi na Alkur'ani saboda yana yawan karantawa. Yanzu da za a ce a Najeriya Allah ya sauke ya gamu da barayi, kunan alhamdulillah yana gaba ku da barayi akan hanya, ba ku da 'yan kwanta-kwanta, ba ku da irin 'yan wane ne irin namu. Allah ya ƙara kawo muku sauƙi da zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya ƙara zama da ƙasar lafiya. Mu ma Najeriya Allah ka kawo mana sauƙi da zaman lafiya. Ku taya mu da addu'a. Najeriya tana da girma mutum miliyan 250 a Najeriya. Idan Najeriya ta watse Allah ya sauke, Togo za ta ɗauke mu, Ghana za ta ɗauke mu, Benin za ta ɗauke mu, Niger za ta ɗauka, Kamaru ba su iya ɗauka.
نعم.
Shi yasa ku yi ta wa Najeriya addu'a, zaman ta lafiya ita za ta ba ku zaman lafiya.
إن شاء الله.
Kuma muna addu'a Allah ya wa ƙasanku zaman lafiya, ya ƙara albarka wa jagororinku, domin sun ba ku dama ku zauna a ƙasarsu, sannan sun ba ku dama na 'yancin addininku. To kun cancanci ku yi musu addu'a Allah ya kama musu. Misalin da nake yi, sai Alarama ya gamu da barayi sai suka kama shi. Daga kama shi sai suka sace izo 30 na Alkur'ani da ya haddace, suka bashi da 30. Da ya dawo sai ce, ka jiya na gamu da barayi sun min satan izo 30, yanzu hadda na ya rage saura 30. Za ku yadda? Za a ce Alaramma ko dai ka shiga layin da Malam Kabiru Gombe ya faɗa ne yanzu. Allah ya sauke. In ba mai shaye-shaye ba wa zai ce yanzu an karɓi wasu wani abu na Alkur'ani? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma idan Alarama ya ce an ba shi kyautan wani kuɗi, ya taho yana zuwa a hanya an ba shi wasu sefa har miliyon kaza, sai ya gamu da barayi sai suka ƙwace, za a yadda ko ba za a yadda ba? Kenan za su ƙwace dukiya, amma suna ƙwace ilimi? Wannan ya ishe ka ka san darajar ilimi. Mai ilimi, ilimin ke mishi wato rakiya, ya haska mishi yi kaza, bar kaza, gyara kaza. Da zai yi wani abu sai ayoyi suka sauko mishi na hani, in zai yi wani abu ayoyi su sauko mishi na umarni, hadisai su zo mishi saboda iliminsa. Kenan ilimin shi ke teleguiding ɗinsa, ya nuna mishi abin da zai yi. Amma mai dukiya fa, shi kuma shi ke gadin abinsa, sai ma ya ƙaro da wasu masu gadi, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Ilimi ke gadin ka, kai kuma kai ke gadin dukiya. To dukiyar nan da Allah ya baka, ka ciyar da shi. Shi yasa ba za mu gushe ba, addinin nan ba zai tafi ba sai an samu masu tallafa mishi, sai an samu masu dukiya masu hidima. Ina addu'a ga waɗannan mawadata da suke riƙe da wannan ƙungiya na Ahlus Sunna, suke ba da gudumawa wurin taimakon addini, su kawo dukiyansu ba wai don ba sa so ba, suna so su bayar don a taimaki addini. Allah ya saka musu da alkhairi.
آمين.
Su ma maluma da suke zaune tare da su, kowa ke ba da gudumawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kenan duk sai mun haɗu mun ce da dukiya. To kowa ya yi kafin lokacin nadama. Babu wanda zai zo mutuwa, kowane ne shi sai ya yi nadama lokacin da yake mutuwa. Mutumin kirki sai ya yi nadama, ina ma a ce ya ƙara aikin alkhairi. Mutumin da ba na ƙwarai ba sai ya nadama, ina ma a ce ya tuba. A lokacin kuma tuba baya yiwuwa a lokacin, Domin Allah madaukakin sarki ya ce walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'at.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Yaya?
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Yaya makoma?
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Ba tuba ba ne na ƙwarai ga wanda ke aikata miyagun ayyuka, sai ya ga mutuwa dab zai mutu sai ce yanzu na tuba. Walal ladhina yamutuna hum kuffar, masu mutuwa suna kafirai, idza tabu fil akhirah, in sun tuba a lahira Allah ba zai karɓa ba. Kenan kafin ka mutu kana da lafiyarka, ka tuba ka gyara aiki, ba sai ka ga mutuwa ba, irin tuban wa? Tuban Fir'auna. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Yaya? Al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Saboda haka ba tuba ba ne na ƙwarai, Allah ba zai karɓi irin wannan tuban ba sai lokacin da mutuwa ya zo mishi, ya kamfaci ruwa yana dab a cikin teku, ya bi Annabi Musa alaihi salam da sauran wanda suka yi imani, ya zo ya ga teku ta kece har 12, ya yi tsammanin hanya ce da ke bullewa. Wayannan sun fita, mutanen Annabi Musa, Fir'auna ya zo bakin gaba, yana zuwa sai ya shiga, sai da ya kai tsakiya, wayancan kuma sun gama fita, sai Allah ya ce wa ruwan ta haɗe, sai ruwan ta haɗe gaba ɗaya. Tana haɗewa sai Fir'auna ya gane cewa lalle yau dai mutuwa ce. Ya kamfaci ruwa a bakinsa, ƙala sai ce amantu, na imani, annahu, yadda lamarin yake, la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il, ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai abin da bani Isra'ila suke bauta. Kai, in ba ku gane ban ji Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, yau ina cikin musulmi, ni Fir'auna na musulunta. Fir'auna da yake ce shi Allah, ya ce ana rabbukumul a'la, yau gashi yana ce yanzu ya musulunta. In ya musulunta yanzu bai cuci mutane ba, kamar yadda malam ya faɗi, idan da zamanto zaman duniyan ba za a samu sakamako ba a lahira, ai da ba amfanin ibada da kake kana yi ne don neman lada a lahira. Shikenan yayi tsiyarsa, ya ce shi Allah ne, ya kashe wanda ya kashe, ya yi duk abin da ya ga dama, yanzu kuma dab da zai mutu ya ce amantu, na yi imani. Allah ya ce ina ya kai Fir'auna, musuluncinka a yau mun ki, ba ma so. It's too late to cry when the head is cut off. Mai kuka in yayi kuka bayan an sare kan, kukan zai amfani? Saboda haka Allah ya ce musuluncin ka yau ba a so. Zai yi imani, zai faɗi kalmar shahada, mala'ika ya buge bakin, shikenan ya mutu kafiri. Yana mutuwa a ruwan, Allah ya tserar da gangan jikinsa don ya zamanto aya ga 'yan baya, mai cewa shi Allah ne, ga Allah ya mutu. Allah yana mutuwa? Allah baya mutuwa. Saboda haka sai kenan ku tuba, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala kafin mutuwa ya zo wa kowanne daga cikinmu, domin kada sai lokaci ya ƙure sannan ya ce zai tuba. Allah madaukakin sarki ya ce kar ya haka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akkartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. والله خبير بما تعملون.
Allah madaukakin sarki ba zai wato ƙara wa rai ko da sakan ba in lokacin ta yi. In lokaci yayi dole ka koma zuwa ga Allah. Saboda haka abin da ake so kafin lokacin, Alqur'ani ya ce ya ku bayin Allah, wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu, ku koma zuwa ga Ubangijinku, kowa ya dawo zuwa ga Allah, kowa ya tuba. Mutuwa in an yi ya zamanto togaciya, ya zama jikinmu ya mutu, ya zamanto mun koma mun gyara aikinmu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku miƙa wuya zuwa ga Allah, min qabli an yatiyakum al'azab summa la tunsaru. Tun kafin azaba ya zo muku, ya zamanto a lokacin da kuka nemi taimako ba za a taimake ku ba. Saboda me? Kenan a lokacin da mutum zai mutu akwai magagi na mutuwa, sakaratul maut. Ya zamanto kuma bayan ga magagi na mutuwa, sannan kuma ga magagi na nadaman bai tuba ya gyara aikinsa ba. Yi ƙoƙari ka gyara, wa aslimu la min qabli an yatiyakum al'azab summa la tunsaru. Tun kafin azaba ya zo muku, sannan in kun nemi taimako ba za a taimaka muku ba. Sai Allah ya ce bai gaba.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Wattabi'u, ku bi, ila ahsana ma unzila ilaykum. Kenan ku bi mafi kyawun abin da aka saukar muku daga wurin Ubangijinku, umarni da hani. Duk abin da Allah ya saukar na Alqur'ani mafi kyawu ne. Abin da ake nufi umarnin da Allah ya bayar duk ku bi, shine mafi kyawu. Sannan hani da Allah ya hana ku hannu. Min qabli an yatiyakum
من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Tun kafin azaba bai zo muku bagatatan fuj'atan, ba zato ba tsammani, kawai sai ka ga ainihin wato mutuwa ta zo muku. Min qabli an yatiyakum azabu baghtatan wa antum la tashurun, an halin ba ku sani ba. Sai Allah ya ce me?
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله.
Ana yin wannan ne domin kada ainihin wato rai ta zamanto ta yi nadama, ko ta ce an ta kula nafsin ya hasarata ala ma faratu bi jambillah. Kada rai ta ce ya kai tona, me yasa ne sakaci dangane da umarnin da Allah madaukakin sarki ya bani. Allah ya ce kai kaza, Allah ya ce kai kaza. Yi ƙoƙari kafin lokacin da zaka zo lokacin nadama. Ko me?
وإن كنت لمن الساخرين.
Wa in kuntu lamina sakirin, ko da nake na kasance cikin masu izgili wa masu addini, ina ce kaza, ina ce kaza. Ya kamata ka yi nadama ka gyara kafin ka zo ka riƙa zargin kanka cewa kana cikin masu kaza, kana cikin masu kaza, kai abin da ba daidai ba, lokacin da nadaman ba zai maka amfani ba. Kenan yi ƙoƙari ka gyara kafin lokacin mutuwa ta zo maka. Na'am.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ko kuma ka ƙara nadaman cewa law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, da Allah ya shirya da ni ada na kasance cikin masu tsoron Allah. A'a, Allah ya turo manzo, Allah ya turo littafi, ya turo annabawa, ga kuma magada annabawa maluma suna karantarwa. Na'am.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ko kuma lokacin da ya ga azaba, ga azaban na ainihin alkiyama, sai ce law anna li karratan, da dai zan koma duniya, da na kasance cikin masu kyautatawa, zan gyara aiki da ya Allah, da za a mai da mu duniya mu koma.
لو أن لي كرة.
Allah ce ƙarya ne, ko ya koma zai sake koma tsiyarsa.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Yaya? Walau ruddu, da an mai da su duniyan ma, la'adu limanuhu an, in sun koma ma za su koma gidan jiya. Nadamar ƙarya ce kawai a baki yake. Saboda haka yi ƙoƙari ka tuba wa Allah subhanahu wataala tun kafin ranar nadama.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ya ce bala qad ja'atka ayati, ayoyin mu sun zo maka, fakazzabta biha, sai ka ƙaryata ta, kuma kai girman kai, kuma ka kasance cikin kafirai. Saboda haka ko kai nadama, nadamar ba mai amfani ba ne a wannan rana.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Yaya?
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Saboda haka da zaka ga abin da za a musu a yinin kiyama, waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala, wujuhum muswadda, fuskokin su baƙaƙe kirin. Dama yinin kiyama waɗansu fuskoki fari, waɗansu kuma yaya?
وجوه يومئذ ناظرة.
Yaya?
إلى ربها ناظرة.
Waɗansu fuskoki ga sunan kwarra gwanin sha'awa, saboda za su yi dubi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Allah ka sa mu gan shi. Saboda ka ya ku bayin Allah, wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu san cewa Allah madaukakin sarki ya bar mu a raye, dama ce babba da za ka samu ka gyara ayyukanka, ka zamanto na ƙwarai, ka zamanto mutumin kirki tun kafin mutuwa ya zo baka. Idan ka tuba, duk abin da ka saba da shi, ka zamanto na ƙwarai, sai ka ga Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Ya ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku sani ku ne ƙashin bayan wannan al'umma. Shaye-shaye ba naku ba ne. Wajibi ne ku zamanto wakilai na ƙwarai ga wannan al'umma tamu, ta zamanto ta yi alfahari da ku. Muna da wani tsari da muka ɗauka a Najeriya wa matasanmu da suke ƙarƙashin karantarwarmu da kulawarmu da makarantunmu da masallatanmu. Muna da masallatan juma'a sama da 12,000 da wani abu na juma'a kawai. Akwai masallatai na kansu salawat sun kai 50,000 zuwa 60. Makarantu ga sunan da yawa. Amma abinda muka ce matasa, duk wanda ya gama karatun primary school kafin ya tafi secondary school, to za mu sanya shi hidima wa alƙur'ani kamar matsayin hidima wa ƙasa da ake na NYSC. Mun gano wani dabaru na haddan alƙur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya.
Na'am.
Yaro zai iya haddan ƙur'ani in yana da kaifin ƙwaƙwalwa a shekara ɗaya. Mun buɗe makarantun suna nan yanzu ya zuwa yanzu ƙarƙashin wannan program akwai yara da suka haddace alƙur'ani daga cikin shekara 2 ko 3 da suka wuce sama da yara 1,000 da wani abu. Saboda haka in yaro ya gama primary sai ka ce to shekara ɗaya ya yi haddan ƙur'ani. In ya yi hadda sai ya tafi secondary school. In ya je secondary school zai fi kowa daga cikin yaran da suke aji ƙwaƙwalwa, domin yanzu ya zo da ƙwaƙwalwa ne da alƙur'ani. Kuma babu yadda za a yi wannan yaron ka yi tsammanin zai shiga layin shaye-shaye. Yaya zai yi haddan ƙur'ani ya koma kuma ya zamanto mashayi, wanda in yana tafiya mahaddacin alƙur'ani tare da shi akwai mala'iku waɗanda suke raka shi, suke ba shi kariya. In ya gama secondary school yana ɗan shekara 15, 16, 17, bai yi haddan ƙur'ani ba, kuma yana so ya je ya zamanto dokta a jami'a ko injiniya, sai mu ce ba zai tafi jami'a ba bayan gama secondary school sai ya shekara ɗaya.
Na'am.
Shekara ɗayan nan ya zauna ya haddan alƙur'ani. In yi haddan alƙur'ani mai girma, ba chemistry ba, ba biology ba, ba physics ba, duk kowane irin karatu ne kana zuwa cikin 'yan mintoci kankani zai haddace shi. Sai ga ya zamanto likita, ya zamanto injiniya, ya je da kwakwalwar da take ɗauke da alƙur'ani mai girma. Kuma irin wannan yaran, ran da Allah ya kawo su wani matsayi na jagorancin ƙasa, dama tun suna ƙanana an sanya musu alƙur'ani, kuma sannan sun je sun yi karatun kimiyya da fasaha, sun yi karatun zamani, kuma da lokacin da Allah ya danka ragamar jagorancin al'umma a hannunsu, kai ka san mutanen kirki sun zo sun karɓi jagoranci, ka san za a yi adalci, ka san al'umma za su yi abin da ya kamata. Don haka ya ku iyaye, ku sa ido ku ga su wane ne abokanan 'ya'yanku. Iyaye, babu wani uba ko uwa ko wani family da aka ɗauko ɗa ɗan shekara 7 ko 8 ko 10 aka bashi.
Idan mutum ya ɗauko yaro ɗan shekara 15 ko 20, yanzu ake mana misali, ce kai tashi, shekaran ka nawa? Ce shekaransa 12 ko 13. Kai tashi, shekaran ka nawa? Shekara 8. Kawai yanzu aka ɗauki ɗan shekara 15, kana komawa gida sai aka ce mai gida da Allah ga wannan yaro mun baka shekara 15 ko shekara 20, za ka karɓa? Baka san daga na kawo shi ba, sai ka so mu tunani. To amma ba haka Allah ya maka ba. Kai ne kai kwan, kai ka sadu da iyalin. Tun daga wurin saduwa da iyali, daga wurin neman aure ake ajiye tarbiyya. Yanzu Malam Kabiru Gombe sakatare addu'a ga gwagware, Allah ya baku mataye na ƙwarai ko? Allah ya baku ikon aure, haka ne? Eh, amin. Amma kafin kai auren, annabi ya ce fa alaika bi zati din, aure ma abociya addini, nemi gidan addini. Kowa ya tashi aure da abin da yake tunawa. Wani ya samu kyakkyawa doguwa, wani gajeruwa yake so, wani mai shan kalangu, wani mai shan wane ne, wani mai jawane ne, irin yadda Malam Kabiru ke ƙirga. Ah, in ka aure ta don kyauta, kyau na tabbata, tana ƙara girma, kyau na raguwa.
لا.
Ko ta yi hatsari ido ɗaya ya fashe. Yanzu dama kyakkyawa ce, yanzu babu ido. In ba mai da hankali ba koranta zai yi. Ah, ka auro ta saboda babanta babban mutum ne a gwamnati, to an kore shi, ya zama mai murabus. In ba mai da hankali ba ita ma za a mata murabus. Ka auro ta saboda kaga tana da kuɗi, da an ce wata mata mai kuɗi ce ana gaggawa zai aure ta don ya huta. Amma Hausawa sun ce wanda ya auri mace mai kuɗi ana ce mishi mijin wa? Mijin hajiya. Mijin hajiya. Ina ka fito? Hajiya ta ce, hajiya ta aike ni, hajiya ta yi kaza, hajiya ta yi kaza. Bai da yanci ko? Saboda me? Saboda bai da kuɗi. Idan ya aure ta don kuɗi zai ga walakanci. Dama mace an ce kai zaka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita. To sai ka koma kawai sai ka wanke rigarka ka zo ita ke ciyar da kai, ta shayar da kai, ka sha gori kuwa. Ka duba ka ga matarka a gida, a ɗan samu tsaiko na 'yan kwanaki baka yi cefane ba, ko wani larura ya faru na kwana 3 ko 4, ta tambayi kuɗin cefane, yau babu, gobe babu, jibi babu. Ran da ƙawayenta suka zo gida ana magana ta ce ka mun shiga wani hali yau wata guda ne nake cefane. Kwana 3 ta yi cefane, amma za ta ce wata guda tana cefane. Bata saba ba, kai ne mai cefanen. To saboda haka sai kenan wurin aure ka nemo gidan kirki, baiwar Allah, wanda za ku haɗu ku gina addini. Ku dubi tarihin musulunci. Duk wanda yake son ɗansa ya zama na ƙwarai, yake so ya haifi ɗan kirki, ya samo gida na ƙwarai. Ba ku gani ba Sayyidina Umar, kullum na karanta wannan kissa, yana yawo a Madina sai ya je wani gida ana hayaniya, ana ɗaga magana sama da ƙasa cikin dare kamar haka. Sai ya sallama a gidan ya ji me yake faruwa. Ba su gane shi ba. Sai aka samu da ya ce da uwarta suke muhawara. Uwar tana cewa yar ɗebo ruwa ki kawo mu ƙara wa nono. A sai suna sai da nono, sai a yi quantity a samu nonon yayi yawa. Sai yar tana cewa a'a, Sayyidina Umar ya ce kada mu ƙara wa nono ruwa saboda yin haka algus ne. Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya algus baya cikin al'ummata. Sai yar ta ce ya ke iyata, dare ne yanzu, ƙyale mu mu yi, Umar baya kallon mu. Sai yar ta ce ya ke baba, in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Ya ke baba, in Umar baya kallon mu to ubangijin Umar fa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Shi ubangijin Umar la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi baya ɗaukar sa balantana bacci, yana kallon kowa. To sai uwar ta dakata. Saboda haka da Sayyidina Umar ya shigo suka bashi labarin, sai ce to ke yarki ta fi ki gaskiya, ki ji tsoron Allah kuma ki gyara. Sai ya fita, ba san wane ne ba. Washe gari Sayyidina Umar a fadarsa, a majalisarsa, sai ya ce wa samari cikin 'ya'yansa Da sauran 'ya'yan sahabbai, wa yake so ya auri 'ya mai tarbiyya mai albarka don ya haifi 'ya'ya masu albarka? Kowa na ɗaga hannu, wanda ce ni ne, ni ne. Tun ba su ga yarinyar ba, ya ce ku zo in kai ku wani gida da duk wanda ya samu wannan 'yar ya aure ta a matsayin mata, ya samu 'ya na ƙwarai, mata ta kirki, kuma zai haifi 'ya'ya na ƙwarai. Rige-rige ake yi, ba su ganta ba. Duk da cewa kafin ka auri mace ana so ka ganta, ka ga abin da zai jawo hankalinka. Sai na Umar ya dubi wani cikin yayansa ya ce kai nake so ka aura. Ya ce baba na yadda. Ƙarshe aka yi sallama, matan ta fito, ya ce to na zo ne jiya kun yi wani bako da daddare. Suka ce eh. Hankalinsu ya tashi cewa ga kofan gida a cike da gwamnati da 'yan majalisa da wazirai, ministoci, duk an zo kofan gida. Ce jiya kun yi bako? Suka ce gaskiya ne. Ce yaya aka yi? Suka ce to ai mun tuba. Matar ta ce ai mun tuba. Ce to ba nan na zo ne, yarkin nan na gani ina so in aurar da ita zuwa ga 'yana, kuma ni ne na zo in aurar zuwa ga ɗana, ni ne na zo jiya, in baki sanin wanda ya zo gidanki ba, Umar ne ɗan Khattabi. Ta ce wallahi na yadda, jiki na rawa. Yarinya ka aurar da ita ga wanda kake so. Ƙarshe ya aurar da ita ga ɗaya daga cikin 'ya'yan. Auren yayi albarka. Amarya da ta samu ta yin ciki sai ta haifi 'ya mace.
Na'am.
'Ya macen ta girma, ta yi aure, da ta tashi haihuwa ta haifi wani ɗa mai albarka wa duniya, shine Umar ɗan Abdulaziz. Kuna jin tarihi, da akwai wani khalifa za a ce na biyar a musulunci, da shine Umar ɗan Abdulaziz. Ga ta inda aka samo shi, daga gidan kirki. Kenan idan kana so ka haifi ‘ya'ya na ƙwarai sai ka nemi gidan kirki. Shi yasa manzon Allah ya ce ɗan adam ya tashi aure yana da sha'awa neman aure, ko ‘ya kyakkyawa, ko ‘yar manyan mutane, ko mai dukiya, ko mai kaza. Amma manzon Allah ya ce to na maka zaɓi.